رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, yau za mu tashi faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وإذ قال ربك، كتنا يا رسول الله، lokacin da Ubangijinka ya faɗa lil mala'ikati ga mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya ce musu lallai ni zan sanya wani halifa a bayan ƙasa. Qalu, sai mala'iku suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, shin ya Ubangiji zaka yi wata halitta ka sanya a bayan ƙasa wanda aikin halittar nan mun tabbata zai zama abu biyu ne manyan ayyukansu, wato za su zama suna ɓanna a bayan ƙasa, za su zama suna zubar da jini a bayan ƙasa. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu kuma gashi bayinka ne muna ta wani ɓarayi, ba abin da muke yi sai tsarkake ka tare da gode maka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Qala, sai Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamun, a'a, ni na san wani abu wanda ku ba ku sani ba. Wannan aya, kamar yadda jiya muka fara magana akai, na farko kafin mu shiga cikin gundarin ayar, zan ɗan yi ga yauna a cikin karatunmu na jiya. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bikulli shay'in alim. Allah tabaaraka wa ta'ala shine wanda ya halicci duniya, wannan ƙasar, kuma da duk abin da ke cikin ta gaba ɗaya ya halitta dan ɗan adam. Sai Allah ya ce summa stawa ila as-sama'i, sai ya nufaci sama, fasawwahunna sab'a samawatin, sai ya daidaita su ga zama sammai guda bakwai. Wa huwa bikulli shay'in alim, hakika Allah masani ne da komai. To wannan al-ard din da ya gaya mana, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, to shine sai yake mana bayani a nan, ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Wannan ƙasar da na halicce ta dan ku, to tun lokacin da na halicce ta sai na kaddara kakanku Annabi Adamu shine zan sanya ya zama halifa na a cikin wannan ƙasar. Wadda wannan ƙasar kuma ita ce Allah ya ce da ya halicce ta sai ya nufaci sama, sarari kenan, universe kenan, observable universe. Ko da yake ka san in an ce observable universe, wannan universe din kawai da muke cikin shi ba shi kadai Allah halitta ba. Kuma ko shi wannan universe din wanda a cikin shi ne galaxies suka fi trillion a ciki, wanda a cikin galaxies ɗin nan muke da galaxy guda ɗaya wanda a cikin shi muke rayuwa, shine Majarratu Darbi Tabbana da Larabci. Turawa suna ce mata a Milky Way galaxy. Milky Way galaxy ɗin nan ɗaya ce daga cikin trillions da ke cikin observable universe da muke da shi, wanda observable universe ɗin nan da girman shin nan har yanzu bincike bai wuce abin da ya iya ganowa a cikin shi 40% nashi ba.
In ma ya kai 40%. A cikin shi ne yanzu aka gane akwai irin Milky Way galaxy, wanda wani Milky Way, wani galaxy din ya fi wannan Milky Way galaxy din so dubbai. To a cikin shi ke da trillions, iya abin da aka gani. Wanda wannan Milky Way galaxy din, a cikin shi ake da solar system ɗin nan da muke rayuwa a ciki, wanda solar system ɗin nan ya kai 2 billion ko fiye a cikin wannan Milky Way galaxy din guda ɗaya. Wanda shi kuma wannan solar system ɗin, a cikin shi ne ake da duniyoyi guda tara, iyalan rana da suke bi. To a cikin wannan ne aka fitar da wannan ɗan space ɗin da muke rayuwa, wanda ake cewa Earth. To wannan al'ard ɗin, duk inda Alƙur'ani yayi maganan al'ard, wato akwai ababe guda uku. Abin da yasa nake wannan maganar, ɗazu da safe wani daga cikin manyan mutane ya kira ni saboda ya saurari karatun da na yi na jiya, yake cewa ya ji na ina faɗin sab'a samawat su ne waɗannan seven layers of atmosphere ɗin da na yi bayani jiya. Ya ce yana da observation akai. Mun yi doguwar magana da shi sama da awa 1 da wani abu. Sai na fahimci to shi kuma yana da ido sosai sosai mai zurfi a cikin wannan ilimin. To sai na fahimci idan irin shi za su buƙaci ƙarin bayani akan wannan, ko kuma su ce a'a, sam abin da aka faɗan ba shi ake nufi ba, to akwai buƙatar in ƙara bayani, saboda ƙila dubban shi suna nan, su ba su da connecting da ni ne balle su iya magana da ni, ko ba su samu wannan ɗin ba ko wani dalili, amma za su tsaya a inda suke suna tunani. To wannan ya haska mini wato abin da yake faruwa. Akwai al'awalim, shine wanda Qur'ani ya fara mana maganar su tun a Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin jam'i ne na alam. Akwai as-sama, akwai as-samawat, akwai al-ard, akwai ad-dunya. Duka wannan Qur'ani yayi magana akan su sarahatan, ya ambace su. Wani wuri ya faɗi as-sama, was-samaa banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Wani wuri ya faɗi awalim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wani wuri ya faɗi samawat, fasawwahunna sab'a samawat. Duk inda zai faɗi samawat sai ya faɗi adadin su guda bakwai, guda bakwai. Wani wuri ya ce al-ard, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. To magabatanmu malamai da aka yi tun daga shekara 1000 da wani abu har zuwa 1000 har zuwa ɗaruruwa, fahimtar da suke wa waɗannan ayoyin daban ne. Yanzu zamani ya kawo mu an samu ilmoma na science da bincike mai zurfi, an yi iktishafin abubuwa da yawa. To shi Alƙur'ani da Allah ya saukar da shi, ya saukar da shi ne don yayi daidai da kowane zamani, yayi daidai da kowace al'umma, yayi daidai da kowane yanayi. Amma mu sani, daga cikin mu'ujizar Alƙur'ani, tun daga radda Allah ya saukar da Alƙur'ani har yau, ba wanda zai ce ya ƙure ilimin da ke cikin Alƙur'ani. Za ka zo a zamaninka ka yi ijtihadi, ka ce aya kaza kaza take nufi, ijtihadinka ne, ba Allah ne ya ce maka bidabt wannan fahimtar taka shine abin da Allah yake nufi ba. Shi yasa har abada ana faɗa, ba wanda yake iya fassara Alƙur'ani da ma'anan fassara, sai dai a ce ana tarjama ma'anonin Alƙur'ani, amma ba Alƙur'ani din ba. Shi Alƙur'anin ba zai fassara ba, amma ma'anonin da ya kunsa. To ita ko ma'ana wani abu ne mai faɗin da ba za ka iyakance shi ba. So da haka magabatanmu malamai da suka wuce, turaf ɗin da muka gada, saboda a wancan zamanin ba waɗannan ilimoma na science, su a tunaninsu, Allah ya saka musu da alkhairi, idan aka ce al'ard ita ce wannan duniya, in aka ce as-samawat shine sammai bakwai, bayan su a wajen wannan malaman ba komai, ba wata duniya, ba su santa ba ai. Iya wannan din da Allah ya nuna musu, sai dai ko su Allah ya saka musu da alkhairi, zaka ji idan suna ba da labarin Isra'i da Mi'rajin Annabi Muhammad, sukan ce ya wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta bakwai. Sai su ce bayan ta bakwai sai aka wuce mustawan, sai aka je Sidratul Muntaha, sai aka je inda ba komi ba kowa sai Allah. Sun yi ƙoƙari. Wato ko su sun faɗa maka bayan sama ta bakwai akwai wani abu daban wanda ba wanda ya san shi sai Allah. Amma sun yi ƙoƙari sun fahimci sama ta bakwai, sai dai sun yi tafassarori bakin gwargwadon abin da ilimin su zai kai. Yanzu da zamani ya zo aka samu bincike, sai aka gane as-samawat daban, as-sama'u daban.
As-samawat mafi yawa, inda duk Allah zai faɗi sab'a samawat, zaka ga yana alakanta su da al-ard, mafi yawa da al-ard. To ita wannan al-ard din ita ce space ɗin da Allah ya halicci ɗan adam zai zauna, kamar yadda ya faɗa mana nan: wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Annabi Adamu da 'ya'yan shi a duniyar Mars suke rayuwa, ko a duniyar Pluto, ko a duniyar Venus? A ina suke rayuwa? A'a, ashe da Allah ya halicci duniyoyi, wannan earth ɗin ita ce gidan da ya kawo mu, mu mutane mu rayu. Har yanzu da ɗan adam zai fita daga wannan duniyar ya ƙetara duniya mai bin mu a baya ko ta gaban mu wadda muke bi, ba zai iya rayuwa ba, dan Allah bai halicce ta dan mu ba. Ashe earth ɗin nan shine ga mana huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi. Wannan earth ɗin dan ku ya halitta, shi yasa ba ma iya rayuwa a wata duniyar da ba wannan ba. Yace to wannan duniyar ɗin da na halitta muku, sai na sanya mata wata sammai bakwai dan ta tsare muku duniyar ku iya rayuwa. To su ne seven layers of atmosphere ɗin wannan ai. Yace kuma wannan sab'a samawatin ɗin fis sama'i ne na ciro su, a cikin faɗin universe, cikin faɗin halitta na ciro su dan su gadin wannan duniyar. Daman ya faɗa, wa zayyana sama ad-dunya bi masabiha wa hifza. Wannan samman da na sanya suka zagaye wannan duniyar taku don ku samu haske kuma su tsare ku ku iya rayuwa. To binciken kimiyya ya tabbatar waɗannan layers of atmosphere ɗin guda bakwai ne, kuma Qur'ani dama ya ce sab'a samawatin. Sannan kuma Allah ya sanya su don su tsare wannan duniyar. Da za a yaye su, da duniyar da ba za ta zo ba. Su suka sha makance rana. Jiya dai mun ɗan yi bayani akan su. To waɗannan in ka ji samawat, su Allah yake nufi, kuma Allah ya sanya su ne don su tsare wannan duniyar da muke rayuwa. Saboda haka da sab'a samawat da al'ard yana nufin earth da waɗannan seven layers of atmosphere ɗin wanda aka yi su don su tsare mana duniyar da muke rayuwa. Idan an wuce da dan ɗazu, yana daga shagon da shi wanda muke magana da shi yake magana, sai ce to in haka ne, ai bincike ya nuna yanzu ɗan adam zai iya ƙetare seven layers of atmosphere har ya je bayan su. Kenan idan ya wuce su ya je bayan su, kenan kana nufin ya iya zuwa aljanna, ya iya isko aljanna? Kaga fahimta shine wannan. Nace masa a'a, ai daman ba wani nassi guda ɗaya da ya ce maka ɗan adam ba zai iya ƙetare samai ba, babu shi. Wannan sab'a samawat ɗin, ba wani nassi ɗaya da ya ce maka ɗan adam ba zai iya ƙetare su, babu. Kuma ma in baka manta ba, ai da aka yi Isra'i da Mi'raji, ai Allah a mu'ujizar da ya ba Annabi Muhammad ya sa annabawa a kowace sama. Sama ta ɗaya Annabi Adamu, sama ta biyu Annabi Isa da Annabi Yahaya, sama ta uku Annabi Idris, sama ta huɗu Annabi Yusuf, sama ta biyar Annabi Harun, sama ta shida Annabi Musa, sama ta bakwai Annabi Ibrahim. Ba haka ba ne? Ashe possibility tun daga wancan ranar, possibility ɗan adam zai iya ƙetarawa. Annabi Muhammadu sai zo ya wuce. Sannan kuma cewa an wuce sammai, kenan za a iya zuwa aljanna. Ai ita aljanna ba cikin sab'a samawa take ba, tana cikin space ne. Qur'ani ya faɗa mana wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Kaga ba wa fis samawati Allah ya ce ba, wa fis sama'i. Sannan baya da shekara 300 ko 500, da zaka ce malaman musulunci dan adam zai iya tafiya ya je duniya wata, za su ce san ba zai yi ba. Amma yanzu za a ce mana ba zai yi ba? An je an gani. 1961 nake zato hukumomin NASA Amurka suka fara da'awan cewa sun je duniyar wata. Da Allah ka bi binciken da malaman musulunci suka yi musu na raddin cewa ƙarya ne, ba zai yi ba. An yi ba iyaka cewa ƙarya ne, ya za a je duniyar wata? Aka samu wani wayayyen malami a lokacin wanda yana tafiya da nassin addini na Qur'ani da Sunna da kuma wayewar zamani. A sani na, ban san wani ba, a sani na shine malami na farko da ya fara rubuta wa NASA wasiƙa ya ce ina taya ku murna da Allah ya baku ilimin zuwa duniyar wata. Malaman musulunci suka ce taya kai yadda da wannan ƙaryar? Sai ya rubuta wasiƙa zuwa Azhar ya tabbatar da cewa possibility za a iya zuwa duniyar wata. Shine Shehu Ibrahim Nyass. A sani na, kafin shi ban san wani malami da ya iya ayyada wannan fikirar ba, ya kuma kawo dalilan shi na Qur'ani da Sunna cewa wannan ba wani nasi da ya ce ba zai yi ba. To amma kaga 1961, Shekara nawa duka yanzu? Ba kai 100 ba. Ina ganin 70 da ɗan wani abu kenan ko? A wannan lokacin ma an ce an je duniyar wata, malamin musulunci sun ce ba zai yi ba. Amma yanzu fa, idan wani malami ya zo ce maka ba za a je duniyar wata ba, sai kai dariya. Wato yana karanta tsaffin littattafai ne, trust na baya. So da haka waɗannan ilmoman akwai buƙatan malaman zamani masu kallon zamani kuma suna compare da nassoshi na addini su fahimce shi da kyau. Space daban, cewa an wuce samawat, sab'a samawat, wannan wallahi ba wani abu mamaki ba ne. Kuma wannan ba shakka su ne seven layers of atmosphere. Kuma zan iya cewa based on abin da bincike ya isa zuwa gare shi, zai iya fasara wannan ayoyin kamar yadda malaman baya. Ai yanzu misali, tsakaninmu da rana yanzu ana cewa ya kai mil miliyan 93 tsakaninmu da rana. Amma tsakaninmu da wata, how many miles? Kaɗan ne. Amma waɗannan seven layers of atmosphere ɗin, in shi kan shi duniyar wata, sai ka ƙetare sama za ka je duniyar wata. Gaba ɗaya bai wuce nisan mile 300,000 da wani abu ba tsakanin shi da ƙasa. Za ka wuce waɗannan seven layers of atmosphere ɗin dukansu. To a da malamanmu da muka gada da karatu daga wurinsu, magabata, Allah ya saka musu da alkhairi, suna faɗa mana cewa rana a sama ta huɗu take lokacin zafi, lokacin sanyi ana dawo da ita sama ta huɗu dan mutane su dan samu sassauci. Idan bazara ta zo, sai a maida ta sama ta bakwai. To idan saboda a maganar da shi wancan ya mun, ya ce mun idan an ce sab'a samawat, wannan observable universe din gaba ɗayan shi, dukkan shi tas, shine sama ta ɗaya. A fahimta shi, ya ce shine sama ta ɗaya. In an wuce shi kuma za a yi wata tafiya daban, a je a nemo wani universe daban, sai a ce sama ta biyu. Sai na ce masu, to idan ka ɗauki wannan karatun ka haɗa shi da abin da malamanmu suke faɗa mana na baya cewa rana tana sama ta huɗu, ashe kenan gaba ɗayan sama bakwai ɗin bata wuce mil miliyan 93 ba. To mil miliyan 93, idan ana maganan cikin majarratu darbi tabbana, Milky Way galaxy, ita wannan ranar da Allah ya halicce ta, tun da ya halicce ta gudu take na ban mamaki. Tana gudu a second ya fi na kilomita 3,000 da wani abu a second ɗaya, wannan ranar tun da Allah ya halicce ta. Wannan Milky Way galaxy ɗin da muke ciki, tun da Allah ya halicci rana ta falla da gudu take so ta zagayo shi, bata dawo ba. Tsawon shekara miliyoyi da Allah ya halicce ta, daga nukɗar da ya halicce ta ta ruga da gudu, duk second ɗaya tana tafiyan wajen kilomita 3,000 da wani abu. Tun daga wannan ranar da Allah halicce ta to date take falla gudu, bata dawo inda ta fara ba. Tana so ta yi ɗawafi, bata yi ɗaya ba har yanzu. How many trillions of miles kake tunani? To wannan Milky Way galaxy din, sai a ce maka a cikin wannan universe ɗin ɗaya ne daga cikin trillions trillions. To sai aka ce maka sai an tare su duka an wuce, sai a ce an fita daga sama ta farko, za a tafi ana neman sama ta biyu. To kuma malamai sun ce ita kuma wannan rana tana cikin sama ta bakwai. Ya zai haɗu? Ba zai haɗu ba. Ijtihadin su ne ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka dai a taƙaice, a wannan al'ard ɗin, duk inda Allah ya faɗe shi yana nufin earth ɗin da Allah ya halicci ɗan adam ya rayu a ciki. Idan ya ce as-sama, yana nufin wannan universe ɗin, observable universe, abin da ka isko da abin da baka isko da ya ce wa ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Allah shi kadai ya san me ya halitta. Kuma ya gaya maka bayan wannan universe ɗin ɗaya ne, alam ɗaya ne, to irinsu kuma awalim ne. To har yanzu iktishaf, binciken na masu kimiyya, bai wuce 40% ya gano na wannan alam ɗin guda ɗaya ba. Kafin ya wuce ya je alam na gaba ya gano kuma sauran guda nawa. Kai, Allah Allah abun tsoro ne. Saboda haka dai wannan al'ard ɗin da as-samawat da Allah mu fahimce su da kyau, kuma ba su ne as-sama'u ba, sama'u daban, samawati daban. Yawwa. To wannan duniyar ita ce Allah ya ce ya halicci Annabi Adamu, ya sanya ya zama halifan shi a bayan ƙasa. To lokacin da Allah zai halicci Annabi Adamu, Allah da ikon shi da ƙudurar shi da cewa shi la yusalu amma yaf'alu, shi fa'alul lima yuridu ne. Amma menene dalilin da yasa ya kira mala'iku ya ce musu, to Ina ba ku labari zan yi halitta na ba halifa na a bayan ƙasa. Malamai da yawa suka ce to daga nan sai aka fahimci mahimmancin shawara ga shugaba. Shugaba in zai wani abu kar ya yanke, yayi shawara da mutanen shi. In dai Allah a matsayin shi na ubangijin halitta mai aikata abin da ya so, sannan duk abin da ya aikata ba a ce masa dan me kai, amma a haka ya kira mala'iku zai yi wata halitta shi ya ce musu to zan yi, har ya ba su ƙofar tattaunawa. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kaga wannan ya zo Ubangiji ya musu shawara, suna ce a ba haka ya dace ba. Ko kamar misalin kenan, bai ce musu ai ni ne Allah ba, ku tafi, ba na bukatun shawaran ku, sai ya tsaya ya ba su ansa yadda za su gane. Inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Duk wanda yana nuna maka ashe shugabanci baya yuyuwa sai da shawara. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa rasulullah, Allah tabaaraka wa ta'ala ce duk abin da zaka yi kayi wa sahabbanka shawara. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. So da haka wannan ɗaya daga cikin abin da yake mana nuni zuwa gare shi, muhimmancin shawara. Qalu ataj'alu fiha, sai suka ce ya Ubangiji, shin zaka sanya a cikin wannan ƙasar man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wanda kawai zai zo yayi banna a bayan ƙasa ya zubar da jini? Malamai sun tambaya, ya mala'iku suka gane Annabi Adamu da zuri'ar shi in sun zo duniya za su yi banna a ban ƙasa, za su zubar da jini? Wasu malamai suka ce mala'ikun sun ga wannan ne a Lauhul Mahfuz a rubuce. Wasu kuma suka ce a'a, kallon ɗabi'ar Annabi Adamu suka yi da yadda Allah ya halicce shi, sai suka gano wasu ababe guda uku za su yi sai ɗara akan banu Adam duka. Na farko akwai sha'awa. Duk ɗan adam ba za ka raba shi da sha'awa ba. Wannan sha'awa kowace iri, sha'awar mata ne, sha'awar dukiya ne, sha'awar riga ne, sha'awar mota ne, sha'awar gida ne, sha'awar abinci ne, a komai ɗan adam yana da sha'awa. Na biyu, sai suka gane yadda Allah ya rakaba shi yana da ɗabi'ar fushi. Da sha'awa da fushi su ne za ka iya cewa fuka-fukan da ɗan adam yake tashi a kansu. To amma dukkansu guda biyu wanda duk ka bi ba zai kai ka zuwa ga alheri ba. Fushi da sha'awa, ƙarshen tashar da za su sauke ka, final destination ɗinsu shine nadama. Sai Allah ya sanya wa ɗan adam hankali, al'aqlu. Asalin aqlu fa daman da baibayi ne, da baibayi da Larabci shine aqlu. Wato sai aka sanya, aka ɗauko ƙafar ghadbu, fushi, da ƙafar sha'awa, sai aka dabaibaye su da hankali. Sai hankali ya zama yana yi wa sha'awar ɗan adam da fushin ɗan adam lizzami. To sai suka gane duk lokacin da aka haɗa abu biyu suka haɗa kai, abubuwa ne guda uku, sai biyu suka haɗa kai za su yi aiki iri ɗaya, ɗaya ya ware, to in ba a yi da gaske ba biyu sai sun rinjayi ɗaya. To daga nan sai suka gane ɗabi'ar fushi da ɗabi'ar sha'awa in ba a yi da gaske ba za ta yi rinjaye akan hankalin ɗan adam, sai dai wanda Allah ya tsare kawai. To daga nan ne suka gano sha'awa za ta sanya shi ya zama mai ɓanna. Man yufsidu fiha aikin sha'awa ne, dan duk abin da ka biye wa sha'awa to ƙarshen shi zai zama ɓanna ne. Wa yasfiku dima'a dutin fushi ne, in dai fushi ya zo to kisa zai iya biyowa baya. To shine suka faɗi wannan. Ta yaya za ka rakkaba ɗabi'ar sha'awa da ɗabi'ar fushi ga wannan abin halitta kuma ya zo duniya bai yi ɓanna bai zo da jini ba? Daga nan ne suka gano ba alawul mahfuz suka karanta ba. Sai Allah ya ce, sai suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, alhali mu kuma ga mu a matsayin bayanka ba mu da aiki sai tasbihi da tahmidi da tsarkake ka. Anan ya kamata a fahimci wani abu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lakumul khiyara. Ubangiji shi yake halittar abin da ya so ya halitta, Kuma in ya gama halitta sai ya zaɓi wanda yake so ya zaɓa. Da a ce hankali za a sa ko wani sababi za a kalla, ba yadda za a yi Annabi Adamu ya fi mala'iku, babu. Domin idan za a kalli sababin gabaci, su suka tattaro ƙasa da ruwan da aka haɗa aka yi shi, ashe sun rigaye shi. In ana maganan ibada, aikinsu kenan tinkan a haɗa ruwa da ƙasar da za a maida yin uwa halicci Annabi Adamu. In ana nufin rashin laifi da tsarkaka, su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, sannan yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Amma tare da haka, da ibadan nasu, dan Allah ya faɗa maka shi in ya tashi zaɓi ba ibada bace, ba yawan ibada ba ne. Abinda ya rudi shedan kenan, shi kuma ya kasa ganewa. Shi shedan abin da ya ɗauka, aina wa Allah bauta, dan haka dole Allah ya saka mu. Babu dole a cikin haƙƙin Allah, babu dole. Ai da dole a cikin aikin Allah misali, da sai ka ce to ashe ma da ya halicce ka kai ka mai dole ya halicce ka, to kana ina lokacin? Ashe zaɓi ne, tsantsar zaɓi. So da wannan sai suka nuna daga fahimtar su, in dai bayi ake nema, ga bayi original, me za a yi da bawa mai ɓanna? Allah ya ce a'a, inni a'lamu ma la ta'lamun, akwai abin da na sani wanda ku ba ku sani ba, so da haka ku bi ni, za ku isa zuwa ga abin da nake son in muku ishara zuwa gare shi, in sanar da ku zuwa gare shi. Anan kamar da na faɗa jiya, ayar da ta ce inni a'lamu ma la ta'lamun bara'atul istihlal ne. Aƙalla za a nuna maka babban darasin da ke cikin wannan shine girma da matsayi da daraja da martaba na ilimi, domin da Allah ya halicci Annabi Adamu yana so ya ba mala'iku wani dalilin da za su gamsu cewa ya fifice su, sai ya ba shi ilimin da bai ba su ba. Kuma a nan za mu isu zuwa ga in dai Allah ya sanar da kai wani ilimi, kowane iri. Sannan abu na biyu, za mu fahimci cewa shi ilimi yana daga cikin mentality da ya kamata mu gyara shi mu al'ummar musulmi, cewa ilimi kawai ilimin addini shi kaɗai ne ilimi mai daraja. Ba haka ba ne. Za mu kawo adadin wasu annabawa da Allah ya ce ya sanar da su ilimi, za ku gane ilimin addini kawai Allah yake sanarwa ko kuwa shi ilimi kowane iri yana yin daraja ne gwargwadon buƙatar shi. Yau da al'ummar musulmi za su haɗu gabaki ɗaya su ce za su yi ta haddace Alƙur'ani, suna karatun fiƙihu da Larabci da hadisi, karatun addini kenan ko, sai su ce ba za su yi finance ba, don haka kafirai su za su tattare ilimin finance riƙe. Ba za su yi ilimin biology ba, ba za su yi ilimin physics ba, ba za su yi ilimin shari'a ba, ba za duk wasu ilimoma tas sai su bari, ce su kawai Ƙur'ani da ilimomin addini za su yi a zaman ƙasa. Kowane ilimi wanda ba musulmi zai yi, to mun yi laifi, mun saba wa Allah, saboda tattalin arzikin ƙasa da mulkin ƙasa da tsaron ƙasa da komai na ƙasa ya koma hannun saɓanin musulmi, kuma za su yi amfani da wannan ilimin su yaƙi mu. Shi yasa a daulolin musulunci da muke da su a duniya yanzu, ya kamata mu aje bambancin ra'ayin aƙida kaza da aƙida kaza. Duk musulmi ya jinjina wa ƙasar Iran, saboda yanzu a ƙasashen musulunci a sani na ita kaɗai ce ƙasar da ta yadda za ta bi wani umarni na Allah da ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Duk ƙasashen musulmi ba ƙasar da take yi wa kanta makami. To Allah ya ce kar ku yadda ku musulmi ku zauna ba ku da tanadi, ba dan ku kashe kafirai ba ne, a'a, dan ku sanya musu firgici su bar ku ku zauna lafiya ku yi addinin ku. Dan idan suka gane ba ku da ƙarfi, addini ma ba za su bari ku yi ba. Saboda har abada idan an ce musulmi su yi tanadi, ba ana nufin su yi tanadi dan su faɗa wanda ba musulmi su kashe shi ba da haƙi ba, a'a, su ba shi tsoro ya ƙyale su su yi addini. Yau duk duniyar musulunci kafirai daular Iran kawai suke tsoro, saboda ita ce har yau ba su gane menene ƙarfinta ba. Kwanakin baya an ɗan yi wani gwaji, suka ɗan kai mata hari bayan rigimar Isra'il da Falasɗin ɗin nan. Wallahi sun yi ne don su gane menene gwargwadon ƙarfin Iran, don ba su sani ba. Duk wani intelligence report da suke da shi Akwai wani abu bayan nan wanda suna so su isa zo gare shi, ba za su isa ba sai sun fara faɗa. Amma yanzu kana tunanin idan kafiran duniya suna so su gane ƙarfin Saudiya, sai sun wani kai mata hari? Ai ina ga halbadu ga kawai ake a Saudiya, amma duk abin da ya wuce wannan sai fa sun kai wa Turawan kuɗi an ba su. Ba haka ba ne? Kwanan nan, abin takaici, Donald Trump ya ce yana neman kuɗi, Saudiya ku zo mu yi deal na 600 billion dollar. Suka ce, kai, za mu maka na 1 trillion, zo ka amsa. Ƙasar musulmi. Amma an gigita hankalin al'umma yanzu, abin da kawai ake kallo Sunni, Shi'a. Da ka ce Iran ta kyauta, ai kai dan Shi'a ne. Har yaushe? Shi ko wancan baturen mai jan kunne daga Ingila ko daga America, ba ruwan shi da shi aka ko sunnaka. Ba dai ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ba, kai abokin gaba ne. In ma za ka shirya, in ma za ku zauna ku yi ta faɗan cikin gida kuna rage musu aiki, ya rage ruwanku. Shi dai ku duka ne target ɗin shi. So da haka ilimoma ba shi ne ilimin addini kawai ba. Yanzu misali, kar in faye kutsawa cikin wannan misalin, wasu kuma su ɗauko abin da aka sanya mana na gubar aƙidanci su zo kuma su yi wani hukunci daban da abin da nake so a isa zuwa gare shi. Amma a daidai lokacin da ilimin yanzu da ake ba ƙarfi a Iran shine ilimin ƙere-ƙere. Kowa ya san shekara nawa Iran tana cikin takunkumi. Me yasa bata kare ba har yanzu? Kusan duk abin da za a je wata ƙasa ta ba da kuɗi Turawa su bata, suna da shi a ƙasarsu. Kuma ba Turawa suke biya su zo su musu wannan project ɗin ba, ƴaƴansu. Lokacin da America ta kai hari akan wasu manyan ƙwararrun ilimin nukiliya na Iran, su Alƙasimi ɗin nan ko da ire-irensu, ta kashe su, abin da shugabannin Iran suka fara suka ce, kun mana ɓanna mun tabbata, amma kusan waɗanda kuka kashe mana muna da duplicate ɗinsu dubbai. Don haka don kun kashe su ba abin da zai canza. Tuni abin da suke da shi sun zuba a kwakwalin 'ya'yansu. Amma lal asfu shadid, wata ƙasa tana nan sai dai ta ɗauki ɗalibai ta je ta koya musu ilimin aƙida, su gano ɗan wutar ɗan aljanna, ta dawo da su ƙasashensu su kafa mumbari suna kai wani wuta suna kai wani aljanna. Iyakar abin da suke koyowa kenan. A yi bajan na miliyoyin daloli ko billions kaɗai dan aje a koya wa ɗalibi ya gane ɗan wutar ɗan aljanna, in ya dawo garin sai fara hisabi. To ba shine ake yi ba? Aƙida ta ɓaci, wani mushriki, wani arne, wani yana bautan shehunne, wani yana bautan kaburbura. Iya abin da aka koya masa ya dawo yayi a ƙasar su kenan. A daidai lokacin da yake tada hankali yana kai wasu wuta yana kai wasu aljanna, Turawa suna can suna jira ya gama rage musu aiki su zo ɗan abin da ya rage ɗin su danne. Saboda al'ummar musulmi, kar mu taɓa yarda cewa ilimin addini shi kaɗai ne daruri. Don haka mu karantar da yaranmu ilimin Alƙur'ani, mu karantar da su ilimin addinin Musulunci, amma fa ba iya nan ba. Ina yawan buga misali da Shehu Ibrahim saboda yana cikin wayayyun malaman da suka kalli zamanin da suke ciki. Lokacin da ya tura 'ya'yan shi jami'o'in duniya, ba ɗan shi da ya tura jami'ar duniya wanda bai haddace Qur'ani ba. Duk sun haddace Alƙur'ani, sun iya Larabci, sun san ilimin addini, amma sai fara tura su jami'o'i. Abin da ya ce musu, ya ce ina so in gani a 'ya'yan musulmi, kar wani ya yi tunanin idan ɗan shi ya haddace Alƙur'ani, ya iya Bukhari, ya iya Muslim, ya iya Larabci, ya san hukunce-hukuncen shari'a, sai ce shikenan, alhamdulillah, ɗana ya gama komai. Ce ba haka nake so ba. A matsayinka na musulmi, ina so lokacin da wani bature ya je yayi wani research na ilimi iri kaza a duniya, ɗanka musulmi zai iya zuwa ya irin shi ko yayi wanda ya fi shi. Idan wani ya zo ya nuna ilimi ƙwararre ne shi a ɓangaren banking da finance, a samu musulmi ya yi abin da ya fi shi. Wanda ya iya economic, a samu musulmi ya yi wanda ya fi shi. Wanda ya duk wannan ilimin, ya ce haka nake so in ga 'ya'yan musulmi sun zama. Saboda haka lallai kar mu takaita cewa ilimi shine kadai ilimin addinin Musulunci zalla, wanda ba nan addinin na sanin hukunce-hukuncen Musulunci ba shikenan abar wanda ba musulmi ba. Ɗaya daga cikin manyan kusakurai ne. Domin yanzu nan ayar da za mu karanta ta gaba, wa allama Adam al-asma'a kullaha, ai ba ilimin Qur'ani ba ne aka sanar da Annabi Adam. Manzo Allah ya gaya mana asma'al musammiyat. Ai al-asma, ka san me ake nufi? Ilimin yare ne. Ilimin yare ne aka sanar da Annabi Adamu. Da wannan ya samu mala'iku, ya samu fifiko akan mala'iku suka yi masa sujada. Annabi Adamu, Annabi Dawud, Allah yana cikin waɗanda Allah ya ce ya sanar. Dan mutane guda shida ne ko bakwai Allah ya faɗa cewa ni na sanar da su. Kaga wa allama Adama al-asma'a. Anan waye fa'ilin? Allah. Wa allama Allahu Adama al-asma'a. Allah shine fa'ilin, shi da ya sanar. Adamu shine maf'ulin bihi. Sai ce to Annabi Dawud, wa allamnahu san'ata labusin lakum liyuhsinakum min ba'sikum. Anan me aka gane? Ilimin kere-kere. Ilimin kere-kere aka sanar da Annabi Dawud, annabin Allah. To zaka iske ilimoma daban-daban Allah yana nuna ya sanar. Annabi Yusuf, ilimin mai Allah ya sanar da shi? Na fassara mafarki. Rabbi qad ataytani minal mulki wa 'allamtani min tawil al ahadith. Annabi Sulaiman, ilimin mai Allah ya sanar da shi? Ilimin sanin zancen dabbobi. Ilimin sanin zancen dabbobi. Ashe Allah yana sanar da ilimoma daban-daban dan ya nuna mana mu musulmi ba kawai ka haddace Qur'ani, ka san Bukhari da Muslim baka ce shikenan ya ishe ni. A'a, ko ina a ga 'ya'yan musulmi a ciki. Allah ya dace da mu. Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Allah ce wa allama Adam al-asma'a. Da Allah ya gama halitta Annabi Adamu, ya kawo shi aljanna, ya busa masa rai, sai ya taro mala'iku. Abin da ya faru lokacin da suka gama tattaunawa da Allah tabaraka wata'ala, ya gaya musu sai halicci Annabi Adamu, suka faɗi ɗan nasu observation ɗin akai, ya ba su ansa, sai suka koma gefe. Sai suka ce to a halicce shi. Can tsakanin suka yi magana, suka ce a halicce shi, mun san dai Allah ba zai yi wata halitta da za ta fi mu ilimi ba, ta fi mu matsayi a wurin shi. Aƙalla dai ko da an yi, tunda mu muka rigayi wannan halittar, mun san abu da yawa kafin a yi ta. Sannan kuma muna da wani daraja da fifiko a wurin Allah kafin samuwansu. So da haka ko da an yi su ba wani damuwa. To shine da Allah ya halicci Annabi Adamu, sai ya kira su ya ce to ku zo. Da suka zo, kafin nan sai ya sanar da Annabi Adamu sunaye kullaha, dukkansu. Kowane abu da Allah zai halicce shi ya kawo shi a cikin wannan duniyar da zai zama amfani ga ɗan adam. Wa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ko to duk ma fil ardi ɗin nan jami'an da Allah ya halitta dan mu, sai da ya sanar da Annabi Adamu yana gama halittar shi. Idan ka daga wa Annabi Adamu wannan abun a lokacin kace menene wannan, zai ce maka microphone ne, amfanin shi kaza da kaza da kaza, kuma da abu kaza ake yin shi. In ka daga masa wannan a lokacin, Allah ya masa ilhami ya sanar da shi, sai ce wannan waya ce, amfaninta kaza da kaza da kaza da kaza, kuma da abu kaza ake yi. Duk gaba duk wani abu da ka gani da wanda ma baka gani ba kai, Allah ya cusa wa Annabi Adamu, ya kimsa masa, ya sanar da shi. To sai kirawo mala'iku. Da ya kirawo mala'iku, thumma aradahum al mala'ika, sai ɗauko duk abubuwan mafil ard jami'an din, sai bujarar mala'iku, sai anbi'uni bi asma'i haula'i. To sai ku zo ku bani labarin sunayen ababen nan in kuntum sadiqin, in kun kasance da gaske kuke cewa ba zan halicci abin da ya kai ku ilimi ba. Duk abin da aka daga sai ce subhanaka la ilma lana. Allah ba mu sani ba, mu fada mu ba mu da ilimi. Duk in ka ji ilimi a wurin mu wanda ka sanar da mu ne. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, mu fada mun ba mu da ilimi sai iya abin da ka sanar da mu. Sai ce to Adamu ba su labari. Sai Annabi Adamu ce to wannan shine kaza, wannan shi. To amma abin da ya kamata mu fahimta tun da farko, wai da aka halicci wannan duniyar, wannan earth din, Allah ya halicce ta ne dan mala'iku ko ya halicce shi dan mu? Dan mu. Ya faɗa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi, khalaqa lakum, mu kenan, da mu Allah yake magana. Allah ya halicce ta dan mu.
To ai daman tun da dan mu aka halitta, ai mu ya kamata mu santa ciki da bai. Ina ruwan mala'ika da ita? Ɗakunan da muke ginawa, mala'ika nawa yake shiga ya fake? Motocin da muke hawa, mala'ika nawa yake zowa shi ma ce da Allah yana son masa lift? Jiragen da muke hawa, me alakan shi? Duk abin da yake wannan duniya ba mala'ika bai da alaka da shi. Baya buƙatar abincin mu, baya buƙatar abin shan mu, baya buƙatar suturan mu, baya buƙatar duwatsun mu, baya buƙatar ruwan mu, baya buƙatar komai namu. Mu din ma ba ma buƙata. To ashe tunda daman duniyar tamu ce, mu ne masu ita, mu ne halifofin cikinta, ashe mu ne daman ya kamata mu santa, tunda daman kayanmu ne ba nasu ba. Shine Allah tabaraka ta'ala sanar da Annabi Adamu wannan. Summa aradahum al malaikati, sai bujarar mala'iku, fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Yace ku bani labari da sunayen waɗannan abubuwa in kun kasance ku masu gaskiya ne cikin abin da kuka faɗa cewa ni bazan halicci abin da ya kai ku daraja da ilimi ba. Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qalu, sai mala'ikun suka faɗa suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Kaga yanzu ma abin da suka faɗan nan dai ɗazu, wa nahnu nusabbihu bihamdika, yanzu ma za su yi magana ma sai da suka ce subhanaka ya rab, subhanaka ya ubangijin mu, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, mu fa ba mu da ilimi, illa ma 'allamtana, sai iyakar abin da ka sanar da mu. Wannan din ko mun ga baka sanar da mu ba, saboda ka ba mu sani ba. Innaka antal alimul hakim, hakika Allah kai ne al-alimu masani, al-hakimu gwani, wanda duk abin da ka yi shi akwai hikima cikin abu, ko wani ya sani ko wani bai sani ba. Shine ma'ana al-hakim, wanda wato al-hakim ya haɗe ma'anona da yawa. Yin abu a kyautace shi ya iya dacewa da yadda ake so ya zama, to al-hakim ne yake wannan. Al-hakim yin abu dan manufa. Ba wani abu da Allah ya halitta ba da manufa ba, ba kuma dole ki gane wannan manufar ba. To alhakim kenan. To wannan shine sifar Allah, alalimu masani, alhakim mai yin abu komai cikin hikima da kyautace shi. Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Qala ya Adamu anbihum bi asma'ihim falamma anbahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Qala, sai Allah ya ce ya Adamu, ya kai annabi Adamu, anbi'uhum bi asma'ihim. To tunda su ba su sani ba, kai zo ka ba su labari, ka gaya musu sunan komai. Manzo Allah ya ce annan fa ba abin da Allah ya halitta wanda annabi Adamu ba a nuna masa yi bayani akan shi ba. Falamma an bahum bi asma'ihim, yayin da annabi Adamu ya gama ba su labarin dukkan waɗannan ababe, qala, sai Allah ya ce wa mala'iku alam aqul, shin daman ban faɗa lakum a gare ku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni ne fa na san abin da yake fake a cikin sammai da abin da yake fake a cikin ƙasai. Daman can baya da suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To ma la ta'lamun din shine gaibu ɗin nan a nan. A can bai ce inni a'lamu alama qul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi ba. A can bai ce inni a'lamu ghaibas samawati, sai ce inni a'lamu ma la ta'lamun. To kaman wannan ayar tana fassara menene ma la ta'lamun din, shine ce gaiban sammai da ƙasa. Ni na san shi amma ku ba ku sani ba. Alama qul lakum inni a'lamu wala inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ban gaya muku ba da mun ni na san abin da yake fake a cikin sammai da ƙasai. Gaibu da ake magana yana daga cikin masail da yawa da zaka ji malamai suna tattauna, musamman Idan abin ya kai janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji ana ta muhawara, Annabi ya san gaibu ko bai sani ba. Masu dogaro da cewa Annabi bai san gaibu ba suna cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Duk wanda ka gani tsakanin sammai da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kadai. Kaga wannan sai su dogara da wannan aya su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. To amma ya kamata mu fara fahimtar menene gaibu. Shi fa gaibu, duk abin da ya faku daga iliminka gaibu ne. To ba kuma dole abin da ya faku daga iliminka ya faku ga ilimin waninka ba. Yanzu la'alla abin da ke cikin ajihuna ni gaibu ne a duk ɗan cikin masallacin nan, amma ni a wurina ba gaibu ba ne. Saboda duk abin da Allah ya sanar da kai ya tashi daga gaibu a wurinka kai, ya koma gaibu a wurin wanda bai sani ba. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idan muka ce Annabi ya san gaibu ko bai san gaibu ba, kafin a ji wannan gabar akwai wata kuɗa siririya da daga ita aka fara karatun ba zai tsawo ba, gardama ba za ta tsawo ba. Sai wani ya zo ce maka ai Annabi bai san gaibu ba. To in ka ce a'a ya sani, za ku yi ta gardama kuma har in za ku kwana ku wani ba za a fahimci juna ba. Amma Annabi bai san gaibu ba, ce to shikenan, ala gafata malam, menene gaibu? Idan wani ya ce maka ai lahi abinda za a yi gobe gaibu ne ko, sai mu ce to ai Huzaifatal Yaman ya ce wata ran manzo Allah ya taba tsayawa a cikin mu, ya ce daga lokacin tsayuwar shi har tashin alkiyama duk abinda za a yi ba wanda manzo Allah bai faɗa mana ba. Kaga ba wai maganan gobe ko jibi ba, dubban shekaru Annabi ya bada labari. In dai abinda za a yi gobe ne gaibu, to ya kamata ka sake refreshing kwakwalwarka. Shi din ne Annabi bai sani ba? Labarurrukan da Annabi ya bayar waɗanda za su faru, wasu sun faru an gani, wasu har yanzu ana nan ana jiran faruwansu, wasu kuma yanzu haka muna cikin ganinsu. Shi wannan in dai a fassarar ka abinda za a yi gobe shine gaibu, kenan Annabi ya san gaibu. Dole sai in ka canza wa gaibu wata ma'anar, amma in dai wannan ne gaibu, to kar a yi gardama a wannan, Annabi ya san shi. Shi ma mai faɗa zai ce maka eh, kuma haka ne fa. Yan ce to tashin kiyama ne gaibu, ce to duk abin da za a tashin kiyama, duk abin da za a yi na tashin hankalin da wasu suna can wata inuwa al'arshi ba ruwansu da rigimar nan, da wanda za a ba littafi a hannun hagu, da wanda za a ba a hannun dama, da abin da wanda ya an bashi a hannun hagu zai faɗa, da abin da wanda ya an bashi a hannun dama zai faɗa, da inda za su nufa, duk gaba ɗaya Annabi Muhammad ya faɗa. To shi ɗin ma fa in dai shi ne gaibu a wurinka, to Annabi ya san shi. Da kai ba ma ya san shi ba, ya ba da labari, mu ma mun san wani ba shi. In ka ce aljanna gaibu ne, sai mu ce to ai ya je shi, ba wai ba labari, shi ya mafaje dan ya je ya dawo yana ba da labari, har yake cewa Bilal, na je karar takalmanka kana bi na a baya inda na shiga. Yana cewa Sayyidina Umar, na ga wani gida an ce gidanka ne, na yi niyyar zan shiga, sai na tuna kana da kishi, shi sa ban shiga ba, sai na wuce. Har yake kuka ce awa alaika agaru ya Rasulullah, kuma kai din ma sai in maka kishi, ai da an shiga an mun ziyara. Duk irin wannan ya je ya dawo yana ba da labari. In ka ce wuta ce gaibu, sai ce maka to ai ya faɗa shi ma wutan fa ya je, har ya dawo yake ba sai da Aisha labari, yace da naje wuta sai naga mafi yawa ƴan wuta mata ne. Tace to ya Rasulullah, me ya kai mata wuta kuma suka fi yawa? Sai ce saboda butulci. Ce suna wa Allah butulci ne. Ce a ko dai ba su Allah butulci ba, mace za ta zauna da mutum shekara da shekaru yana kyautata mata, rana ɗaya in aka yi akasi sai ka ji tana gorin ta, tana ce mun yi da zama haƙuri kawai nake gidan nan. Kaga mutunci kenan, ta manta alherin jiya da na shekaran jiya. Yace to wannan ne zai kai mata da yawa cikin wuta. To Annabi ya je ya dawo. Idan ka ce abin da ke cikin sammai ne gaibu, ai Annabi da ya tashi ya wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta bakwai, sai da ya je ma inda babu sama ɗin ma babu ƙasa ɗin ma, Allah kaɗai ya san menene. Ba har ya riƙa ba da labari, ya riƙa ganin abubuwa ma a hanya. Ba matsala bace da za a iya kutsawa, a barwa Allah kawai abin da yake nufi shikenan, haka mun imani da abin da kake nufi ya Ubangiji. Amma Annabi ya san gaibu bai san gaibu, wannan ba matsala bace ta tattaunawa. Mu dai abin da muka sani, duk abin da Allah ya sanar da Annabi Muhammad ya tashi da gaibu a wajen manzo Allah. So da haka za a iya cewa wanda ya ce Annabi bai san gaibu ba da gaskiyar shi, wanda ya ce Annabi ya san gaibu shi ma da gaskiyar shi. Sai a yi shari'a Shehu Jaha. A wani shari'ar Shehu Jaha yana zaune A gida matar shi tana falo, sai ta ji yayi baki, ashe ƙara ne aka kawo. Mai ƙara yayi wa Shehu Jaha bayani, ai wannan mutumin mutumin banza ne, ya cuce ni, yayi kaza, yayi kaza. Yana ƙarewa sai Shehu Jaha ya ce, aiko da gaskiyarka. Shi wanda ake ƙara sai ce, haba Shehu, tun baka ji bayani na ba, ai duk abin da ya faɗa ƙarya yake, kaza ne, kaza ne. Sai Shehu ce, kai ma da gaskiyarka. Sai mace ta leko ta ce, Shehu, wannan wace irin shari'a ce? Wancan ya faɗa ka ce da gaske shi, wancan ya ƙaryata shi ka ce shi ma da gaske ce, kuma fa ke ma da gaske ki. To ƙarshe idan wannan ne, in kuka zuba a irin wannan tana, sai ya ce to wanda ya ce annabi ya san gaibu, shi ma da gaske shi, wanda ya ce annabi bai san gaibu ba, shi ma da gaske shi. Ya danganta da me ka fahimta gaibu. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Sannan na san abin da kuke bayyanawa, shine abin da kuka faɗa, taj'alu fiha ma yusilu fiha wa yasfiku dima'a. Na san shi tun kan ku faɗa, kuma na san daman duk radda nace muku za halicci annabi Adam, abin da za ku faɗa kenan, na san wannan. Wa ma kuntum taktumun, da abin da kuke boyewa tsakaninku kuke tattauna ba ku faɗa mun ba, cewa shikenan dai aje a halicce shi, ai dai ko an halicce shi ba zai kai mu daraja ba, zai kai mu ilimi, shi ma wannan din na sana. So da haka na ba ku amsoshin ku duk guda biyu cikin wannan abin da na ce da na nuna muku na ilmantar da annabi Adamu abin da ku ba ku sani ba.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. A lokaci yayi, lokacin da za mu tashi yayi. Ina ganin wannan ayar sai mu barta zuwa gobe idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu, saboda ita ma akwai karatuttuka da yawa da darussan da ya kamata da fa'idojin da ya kamata mu cira a cikinta. Idan mun fara, lokacin ba zai ba mu dama ba, saboda ka za mu takaita a haka. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kure, Allah ya gafarta mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wata Allah ya sanya mu muna cikin yantattun shi. Duk alkhairin da Allah yake ba bayin shi a wannan wata, Allah ya ba mu. Duk wani sharri da Allah yake kiyaye bayin shi a wannan wata, Allah ya kiyaye mu. Kasar mu Najeriya, Allah ya zaunar da ita lafiya. Zaɓuɓɓuka da suke tahowa, mun san wannan shine Ramadan na ƙarshe, daga shi sai zaɓe. To muna roƙo Allah ya zaɓa mana abu mafi alkhairi. Mu tsaya mu yi tarkizi ƙwarai da gaske, kar mu ruɗu. An ruɗe mu abubuwa a baya da yawa da siyasa. Kowane ɗan siyasa sai ya kunso abin da da shi zai yaudari mutane, ya faɗi abin da ya ga dama. Dan Allah dan Annabi, mu yi amfani da hankalinmu wajen determining me za mu yi. Mu san cewa shekara 4 dama tana hannun waninmu, amma dimokuraɗiyya sai ta tsara mana wani awa 12 mai tsada a wurinmu. Mu za mu haɗu cikin awa 12 mu yi nutsu, mu yanke wa kanmu hukuncin me muke so ya faru da mu shekara 4. Na fahimci har yanzu daga 'yan Najeriya ba mu gane tsadar ranar zaɓe ba, ba mu gane ba. Shi yasa za ka gama ɗan Najeriya da yawa ba su da katin zaɓe, da yawa ma suna da katin zaɓe ba sa fita, wato ba su san tsadar ranar ba ne. Kuma abubuwa ne suka faru, za ka ji suna cewa in ma mun zaɓa ƙwace mana ake. Mu dai ci gaba da zaɓar, akwai ranar da ba zai ƙwatu ba, amma zaɓen ne ba mu san ma criteria ɗin zaɓen ba kwata-kwata. Wani 2,000 ce farashin ƙuri'an shi, wani katon taliya, wata mata a tamfar 500 ko 700. Ai in dai waɗannan su ne ma'audan mu, karama kar mu yi zaɓen. Saboda dole kuma lokaci yayi da mu daina barin 'yan siyasa ne za su wayar da kan masu zaɓe. Malamai ya kamata su wayar da kan masu zaɓe, saboda shi ɗan siyasa zai wayar da kan masu zaɓe ne akan interest ɗin shi. So ko da yake su ma malamai yanzu duk sun zama 'yan siyasa, Allah ya rufe asiri, amma dai har yanzu dai akwai waɗanda su ba su tsoma kansu a wannan harkar ba, ba su damalmala hannayensu ba. Ma'ana ya kamata mu fahimci cewa di yadda abubuwa suka lalace ba za a rasa na kirki ba. To ya kamata na kirkin da ba su shiga harkar su sa kansu wannan harkokin ba su ci gaba da orienting mutane me ya kamata su yi, menene matsayin wannan ranar zaɓen, me kuma ya kamata su yi da daman da suke da ita a wannan awa 12. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa mana mafi alkhairi a ƙasar mu, ya fidda mu daga wannan yanayin da muke ciki, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ban sani ba inda tambaya ko ɗaya, shikenan, in babu kuma sai mai addu'a.
Kaman ba tambaya ko? Na to. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.